ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Akwai Balarabe a nan ƙasashen Larabawa ya taɓa zuwa Turai za a yi masa aiki, sai suka ce aikin mai haɗari ne, ya da gida ya shawara. A cikin kashi 100 90 da ɗoriya ba a nasara. Ya ce haɗa da yawaita sadaka, sai ta ce ba ta gaban mutanen yawaye. Yau ɗin nan wato mun yi dawa. In ka ji ana rashin lafiya za ka ji an ce an kai shi Indiya, har wani alfahari ne ma an fita da shi ƙasa kaza bai warke ba, an kai shi ƙasa kaza. Dan mun ki kuɗaɗen da suke biya na biza, kuɗin jirgin sama, kuɗin asibiti, kuɗin gurin kwana, in ka tattara in aka raba shi gida 1000, a ɗau ɗaya a bayar sadaka ba sa yi, ba ma mai ka sadaka a ciki. Akwai hankali a musulmi mu zama haka? Ita mu sadaka in aka yi ta tana buce fushin Allah, tana toshe babin musifa guda 70. To an ki ba mai kata, duk wanda ya zo dangi ba da ci a yi sadaka, sai dai a ta ƙoƙari a kai shi ƙasa kaza, in ba a yi ba a sake kai shi ƙasa kaza, a yi ta jagwalgwala shi, ba mai sha a yi sadaka. Akwai Balarabe a nan ƙasashen Larabawa ya taɓa zuwa Turai za a yi masa aiki, sai suka ce aikin mai haɗari ne, ya da gida ya shawara. A cikin kashi 100 90 da ɗoriya ba a nasara. In sun yadda a sa hannu za a yi. To da ya haɗi mauta ba jin daɗi suka ce a yi. Kafin ya koma sai ya je mahauta, yake mahautarsu suna sa kayansu a firji da sauransu duka cikin gilasai ana aunawa. Sai ya zo za a sai nama, sai wata mace tana gefe tana ta kallon naman nan, sai fahimci matan nan naman nan take so ba ta da za ta yi. Sai mata ishara ta zo, da ta zo sai da ya sai na kilo 30 ya biya kuɗin a gabanta domin kar ya bar a bayan idanta ta dawo baya nan mahauci ce ba a bashi ba. To wannan nata ne, kullum ki zo kina karɓar kilo guda kina zuwa kina dafa sai an kwana 30, wani wata guda. Da ya koma wajen rashin lafiya suna auna ba rashin lafiyar, haka ya dawo, Allah ya canja ta. To ba ma wannan yanzu mun gwammace shine burganmu kawai, mutum na da kuɗi a ɗauka a je a biya miliyan 100 za a yi masa magani, amma ba nasara, ba a yin sadaka. Ita ake yi, a dinga sadakan nan, sai Allah ya yi musifu, sai Allah ya yi musifu iri-iri. Wanda suke yin sadakar suna nan suna yi, masu abin hannu suna ta yi. Muna roƙon Allah ya karɓa abin da suke, muna roƙon Allah wanda ba sa yi shi ƙoƙari su kwatanta su ma su gaba da yi. Allah sa mu cikin wayanda suke yin wasiya akan idamil masakin, domin rashin yin maganar a ci da miskini ma sai ya sa mutum ya shiga wuta. Ba shi ne da kuɗin bai ja bakin sa ya shiru bai ce ai ba. Inda Ubangiji yake cewa wala yahuddu ala da'amil miskin, wanda zai shiga wuta a sa masa sarƙa kamu 70 na mala'ika, siffarsa ce wannan. Ara'aita allazi yukazzibu bid-dini wa zalika allazi yad'u al-yatim, sai Allah ce wala yahuddu ala da'amil miskin, shine wanda ya karyata tashin alƙiyama. Cikin suratul fajr ina ma haka ya faɗa, a wuri uku ya faɗi wannan. To da haka muna jan hankali a dinga yin sadaka, ana yin ta ko mun kankantar ta, ko da ƙwayar dabino ce za ta yi amfani a duniya, za ta yi amfani a lahira. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.